Amma akwai wani sahabi da ɗaya tak, shi kan ba ruwansa. Shi hatta da manzon Allah maraha yake kai tsaye. Sai an samu irin waɗannan mutanen da ba ko ina. Sai an samu irinsu. Shi gaba gadi zai a gaba manzon na gani oho yi zai. In ta ɗauro ma hatta gare shi. Ana kiransa Nu'ayman bin Amr. Sunansa kenan. Nu'ayman bin Amr, kuma yana yawan kyauta ga manzon Allah. Yana yawan yi wa manzon Allah alkhairi. Da zai ga yanzu misali sahabbai sun zo nan su ya su sai wani abu ko ana ci ko wani abu alkhairi haka nan, sai ga to shi to ina ma ya sayo na manzon Allah, shi mai kai manzon Allah ya samu wannan rabo. Yana yawan yi masa alkhairi. A wasu lokuta ma bashi zai ciyo, ba dan akwai kuɗin ba, sai ciyo bashi ya kai manzon Allah. Mutum ne wato mai yawan zolaya, mai yawan raha. Wata da kansa ga ya sayo kankana ko wani abu haka sai kawo, shi ya Rasulullah ga kankana na kawo maka, a karɓa a sha, ko annabi ya karɓa ya sha. Alhalin kankanan ma bashi kuɗi, bashi ɗaya bai taho da shi. Kuma inda matsala take shine idan bai biya wannan bashin ba da ya ɗebo ya kawo manzon Allah, da mai wannan kankana zai tiɗe shi cewa ne kai na gaji ba ni kuɗi na, ya riƙe shi sai ke zo mu tafi, sai ka zo, sai biyo shi a zo daram ga ya Rasulallah, ya ce na'am ya Nu'aymar, ya aka yi? Shi kasan jiya na shekarar jiya na kama kankana ka sha a nan ko? Ya ce eh, to magana kankanan ne. Ya ba kyauta ka bi mai ce eh kyauta na kawo maka, dama masa ne ban da kuɗi kawai bashi da ciwo, kuma gashi ne yanzu kuma nan gashi ne ya riƙe wata na biya shi kuɗinsa. Saboda haka inda kuɗi kawai ka kiro ya Rasulullah. Ka gani ba ruwan shi gaba gadi da abin da sun samu ba su yi wannan kenan, haka zai yi kuma gobe ma zai yi wannan, ba ruwan shi. To irin waɗannan mutane akan samu su sosai, inda ba za ka iya magana shi zai magana faɗa abin da gana mai tafiyarsa. Wata ran ma wani sahabi ne mutumin ƙauye ya taho da ‘yar taguwarsa, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sauka ya ɗaure taguwar a cikin masallaci, sai ya shiga gun manzon Allah suna ganawa. To da yake su sahabbai sun san halinsa, irin cali-cali mutanen nan ne bai abu nan, suka ce ya Nu'ayman kai wallahi mun kwan biyu rabon mu ci nama, kuma gashi muna sha'awar cin nama yau inda. Ce to ina nama yake? Suka ce ah ga nama nan tsaye, wallahi da za a soke mana wannan raƙumin wallahi mu ci nama mu baje. Ce ah to me shifa? Ce ba ya zo kuma manzon Allah ba da ai daga baya manzon Allah ya biya ai. Haka su ba su iya yi ba, amma sun san shi ga matsayinsa zai iya yi wannan shaɗanci, suke ziga shi kawai sai hau. Kawai aka nemi kiwa aka soke raƙumi. Shi baƙo ya gama ganawa ya fito sai ga ainihin raƙuminsa a baje, an gama fedewa an karkasa kawai ana ba shi wuta. Kawai ya ɗora hannu aka sai koma ciki ya rasu ya kai ce wallahi an soke mai raƙumi na gashi nan. Annabi ya fito ransa ɓace, shi kuma ina ya gudu ya shiga gida, shi kuma shiga gida yayi ya samu guri ya ɓoye. Annabi ya ce wai aikata wannan aikin? Aka ce ai Nu'ayman ne. Wala hali su suka zuga shi ba, suka ce shi aikata wannan abu. Ina aika? Aka ce ya shiga gidan. Annabi ya bi ciki, ya bincika bai gan shi ba. Wani ya hango shi, ya ce ya Rasulullah gashi inda yake, ya nuna da hannunsa. Sai aka zaro shi sai fito. Ya ce kai ko me yasa kai wannan ta'adin? Ya ce ya Rasulullah na yi wannan ta'adin da waɗanda suka gaya maka ni na yin nan su suka ce in yi wannan aiki. Suka ce min in yi wannan aiki. Sun daɗe ba su ci nama ba, kawai a baje musu wannan nama.
Su suka sa ni, ni ko ne musu. Annabi sai kada kai, sai murmushi kuma. Yace kai zo, nawa ne kuɗin raƙuminka? Sai zai yi kaza, sai aka ɗauka aka bashi. Sai mutum ce sha'anukum bi hadha laham. Yake a cigaba da cin naman nan ya ga sahabbai. Yake aka cigaba da ainihin cin nama. To aka in ba ire-iren sa ba wanda zai wani abubuwa. Ka gani? To irin mutanen da akwai su irin wannan ɗaiɗaiku, to shi kam shi rahansa kam a ta manzon Allah mai bai bari ba. Wani ɓannan da ya ma a masallaci ne ana zaune a wani makaho. Makaho ne ya haura shekara 100. Sai tashi ya koma gefe zai fi tsari. Sahabbai suka masa ihu. Dan masallaci ne fa. Sai koma ya zauna. Sai shi kuma Nu'ayman ya gani sai ya zo ya ce, da cije zo in taimaka ma ka je ka zauna inda za ka samu kai fitsari. Sai kama hannunsa ya taho da shi. Shi tsammaninsa an fita masallacin ne. Ashe sai ɗanki zai masa. Daga can ƙarshe sai kamo shi kawo shi nan, yake zauna nan. Haka shi na ganin kamar an kawo shi inda zai fitsari ne ko ba ka ba. Kawai shi tuƙe wanda zai fi aka ce kai ga aka masa ihu a nan ma. Har yanzu cikin masallaci ne aka ce cikin masallaci kake har yanzu. Sai makaho da ransa ya ɓaci. Ya ce wai ni kam wa ya kawo ni nan ya ce in zauna a nan ina waye wannan? A gaya min wanda ya kawo ni nan tukunna. Aka ce ai Nu'ayman ne. Ce shi ne ya ce to ni kuma na yi ma alƙawari, na yi ma Allah alƙawari. Duk ran da ya zo kusa da ni in na gan shi, ya ce wannan sandan wallahi sai na make shi da shi. Ka san makaho da sanda. Ya ce na yi wa Allah alƙawari wannan sandan wallahi sai na make shi da shi. In na yi na gan shi kusa da ni. Tunda ya yi wannan shaɗanci. Shi kuma Nu'ayman haka yana gefe yana ganin sa, yana jin abin da ake faɗi duka. Ga makaho ya alƙawarin zai tsora mar sanda. Kaga ai ba zai sake ya zo kusa da shi ba. Yawwa. To ana nan, ana nan har aka wuce zamanin manzon Allah. Aka wuce Abubakar, aka wuce Umar, aka zo Usman. Shekara kusan 20. Sai ran nan ya zo gun makafin. Ya ce, bawan Allah, ka taɓa tuna alƙawarin da ka yi ma Allah cewa in dai Nu'ayman ya zo, ka ga Nu'ayman sai ka maka shi da sanda? Yake tabbas na tuna wannan alƙawarin. Yake kuma alƙawari ne har yanzu yana nan, tuna Allah ne ma alƙawarin da in dai na samu dama sai na cika wannan alƙawarin. Ki to zo in kai ka gurin sa dan ka cika alƙawarin. Sai kama hannunsa. Shi kuma makaho yanzu yau zai sauke alƙawarin da ya yi ma Allah. Ya riƙe sanda sosai a hannu. An yi sallah, an gama sallah ana zaune. Sai tsagayo ya wuce. Ya kashe gurin Usman bin Affan, yana zaune can yana limanci. Ya ce gashi nan gabanka. Su kuma tsammanin su an taho da shi ne wani abu yake tambaya game da Amirul Mu'minin da fatawa ko abin aka kawo shi. Ba kawai makaho da ya daga sanda kawai sai ya sokewa Amirul Mu'minin sanda ba. Kai ya kai aka riƙe shi, ya aka ya ce ai alƙawari yau Allah in ya samu Nu'man sai ya ji masa cewa yau ya same shi. To ai ba shi mai, ai shi ya kafa gurin wannan mutum, wannan Amirul Mu'minin ne ba. Kaga ya hada guri kuma ila yau. Ka gani? To irin waɗannan wallahi aka samu su a kowane jama'a cikin al'umma kuma a kowane zamani.